Chairman na albasa wanda kiran shi Alhaji Nasu. So ɓangare ne da yawa, kuma akwai kasuwannin dabbobi wanda yake akwai Artisan Market, wanda akwai shugabanta, chairman ɗinta, Alhaji Ɗanladi Tamaske. Akwai kuma garke, wato kara kenan da Hausa, inda aka yi sana'ar shanu da sauran dabbobi, wanda Alhaji Baba Ali, wanda shine chairman ɗinsu na garke, wato kara kenan a Hausance. Saboda haka a biyu muna da gudanar da harkokin kasuwancinmu da dukkan abubuwan masarufi wanda ke fitowa daga arewa a kowane lokaci. Ba mu fuskantar wani matsala tare da abokayen zamanmu, wanda a duk lokacin da muka tashi ko kuma ta tashi meeting da wanda ya shafi na harkar kasuwanci na arewa, sukan kira mu mu tattauna da su yadda za mu zauna lafiya da su, mu gabatar da harkokin kasuwanci wanda yake zai karɓe mu kuma zai taimaki dukkan wani ɗan arewa wanda ya ji labari yadda muke gabatar da harkokin kasuwanci.
Ranka ya daɗe, a matsayinka na shugaba, wane ƙoƙari kake na kare haƙƙin membobin da kake jagoranta?
Ƙoƙarin da nake a kowane lokaci, mukan samu ko wani matsala wanda yake takan kasancewa ko tsakanin harkar yadda kasuwanci yake tafiya, za mu yi ƙoƙari kamar su kira mu ko kuma su kira ni su shaida min yau suna son abu kaza, ko kuma a yau ba a son abu kaza, ko kuma a fitar da harkoki lokaci kaza, ko kuma a rufe lokaci kaza. Nakan kare dukkan wani shugaba ko kuma dukkan wani mai sana'a masarufi na ɗan arewa wanda yake zan iya kiran su in musu bayani kamar yadda gwamnati ta gaya mana mu sanar da mazauna nan jihar Enugu a harkokin kasuwanci na arewa.
Ranka ya daɗe, ko me ya fi kawo muku koma baya?
Abin da muka samu koma baya mu, sai mu ce yanzu ba mu koma baya ba, sai dai ci gaba. A lokacin baya ne mukan ɗan samu lokacin da ba mu samu shugabanci wanda yake muka haɗa kawunan mu, wanda muka haɗa kawunan muka fidda shugaba ɗaya, kamar wanda aka fidda ni na zama matsayin chairman na overall na wannan kasuwa. To a wancan lokaci muna ɗaiɗaiɗai, kowa dai abin da ya fuskanci shugabancin kasuwarsa a nan ne zai ƙoƙari ya kare kasuwancinsa ba tare da wata kasuwa ba wadda take ba cikin area Akwata take ba. To amma yanzu wannan lokaci Allah Ubangiji ya sa mun haɗa kanmu gaba ɗaya kamar tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, wanda yake a ko'ina wani abu ya taso, ba wai a lallai sai Akwata Enugu ba, a ko wajen kasuwan ne jihar Enugu ne wanda yake muka samu wani matsala, za mu yi ƙoƙari mu magance wannan abu.
Ranka ya daɗe, wane jan hankali kake da shi ga matasa?
Eh, ina kira ga matasanmu wanda suke tare da mu, kamar masu dako, masu yankan farce, masu sana'ar shoemaker da sauransu, wanda yake duka muna kiransu domin su bi hanyoyin doka wadda aka tanada. Kuma kamar maganar wani faɗace-faɗace da waɗansu abubuwa tsakaninmu da su ko kuma da maƙotanmu, babu. Mukan yi meeting ko a wannan lokaci mu kira su domin mu tunatar da su yadda harkar zaman zamantakewa. Tarihin wannan kasuwa, ina ganin ɗan kasuwan Akwata Market. Abin da ya sa samu suna Akwata, saboda a nan ɓangaren ne akan yanka shanu. Duk waɗansu shanu, dabbobi da ake ci a jihar Enugu, dukansu a nan ne ake yanka su kafin a rarrabu a samu branch branch. Kuma ina ganin tarihin wannan kasuwa, ina da tarihin ta tun 1979. Ina da tarihin wannan kasuwa wanda yake da ba a nan muke ba kafin a gina mana wannan kasuwa. Muna Old Park, ana sunan wurin Old Park, wato tsohon wajen tashar moto kenan. Ba Allah sa muka tashi a 1970, 1980, 1979 muka tashi muka bar wannan kasuwa muka koma wata New Market kafin a gina wannan.
To Allah Ubangiji ya dawo da mu a 1980, muka dawo cikin wannan kasuwa ta Akwata Market, wanda a wannan lokacin akwai iyayenmu wanda su ne shugabannin kasuwa a wancan lokacin. To Allah ya sa kuma suna su ya shuɗe, mafarin da muka samu aka naɗa mu a matsayinsu na manyanmu, ko kuma ga su yanzu Allah ya kamu mun zama manyan waɗansu.
Wannan kasuwa ana gudanar da harkokin kasuwanci kamar?
Ana harkokin kasuwanci kamar yadda na bayani, albasa, kifi, shinkafa da sauran kayayyakin masarufi wanda ke fitowa arewa, kamar latas, sauransu dai duka, duk kayan masarufi wanda yake dai ana amfani da shi arewa ana samun shi a nan kasuwar Akwata.
Matsayin ka na shugaba a ƙungiya, wani irin tsari ka ba wannan kasuwa?
Eh, tsarin da muka ba da kasuwar nan shine tsarin mu ba ga a kuka duba ko kuma ina ganin cewa akwai ɓangare daban-daban wanda ke tsarin da muka gudanar a kowane lokaci. Akwai lokacin shiga kasuwa, akwai lokacin fitarta, akwai kuma lokacin da in meeting ya kama za mu kira meeting wanda kowa da kowa zai riya shagunansa ya zo ya halarci wannan meeting ba tare da wani tangarɗa ba.
To kai kan karan kanka, ranka da me ka fi suna a wannan kasuwa? A me ka fi suna, wani sana'a ka fi a wannan kasuwa?
Alhamdulillah, a nan in ka duba kamar ni a nan ni kaɗai ne Bahaushe wanda ke sana'ar wake, shinkafa da masara da gero da dawa. Ni kaɗai ne Bahaushe a nan mai wannan sana'a. Duk sauran 'yan uwanmu ne wanda muke makwauta tsakaninmu da su.
Ranka daɗe, ga wanda ya kalli shirin nan na sha'awar mu'amalanta ta fannin siye ko siyarwa.
Eh, ta fannin saye da sayarwa shine fannin da nake a cikin yanzu.
Me ka fi ƙarfi a kai?
Abin da na fi ƙarfi a kai shine kamar yadda na yi bayani, masara, shinkafa, wake da sauran waken suya da sauran gero, dawa da alkama, su na fi ƙarfi a nan.
Ranka daɗe, za mu so mu ji lambar wayar ka da kuma adres ɗinka ga mai sha'awar mu'amala da kai.
Eh, kamar mai son mu'amala da ni shine namba na 08032656132. Sai namba ta biyu 09066545050. Kuma address ɗina shine number 6 Akwata, Akwata ku Akwata Market.
Sunanka?
Sunana Alhaji Awolu Shehu.
Masu kallo da sauraro, a nan muke kawo ƙarshen tattaunawar mai girma ciyama. Ranka ya daɗe, mun gode.